Na mishi kiɗan waƙan War, na mishi kiɗan waƙan Cas.
War. Cas.
Kamar Ali Jita, na mai kiɗan waƙan su irin su Tauraruwa, irin su Uwar Gida.
Eh. Uwar Gida mai capacity nan kai kai kiɗanta.
Capacity, eh, ni ne kiɗanta. Sannan kuma Auto Ziri, ni mai kiɗan
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa Daga Bakinka Show. Sunana Abdullahi Sharif Gaya wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mu da babban baƙo. Na san wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. So yanzu za ku ji ƙarin bayani daga bakin shi. Malam Sultan, bismillah.
Sunana Sultan Babandala.
Baban Dala.
Eh, sunana Sultan Babandala. Kana tambaya akan Babandala ko?
A dole ne zan yi tambaya akan Baban Dala.
Yawanci dama ina son tambaya akan suna.
Eh.
Kai tunanin dala daloli za ka gani na ciro ko?
Eh mana, abin da nake tunani kenan. Baban Dala ka ga mu ni kuma ga mai san dala.
Allah sarki.
Malam Sultan Baban Dala.
Eh.
Ina so ka introducing kanka.
To, ni dai makaɗi ne. A kusan ce na arewa, ko in ce retake.
Mu je.
Eh, ni music producer ne kuma songwriter kuma artist, mawaƙi kenan.
Duka kai.
In aka ce music producer sai an yi bayani ko?
Before mu zo ɓangaren harkar business, kai introducing kanka, kai ɗan gari kaza ne, an haife ka kaza, ka yi rayuwa kaza, eh, kafin mu zo.
Eh. Ok, irin wannan? Ok, an haife ni ne a jihar Adamawa.
Kai ɗan Adamawa ne.
Ni ɗan Adamawa ne.
Kuma ya ka zo a baƙi? Kaga ƴan Adamawa duk farare ne.
Wallahi ɗan gidanmu farare ne fa.
To kai ya aka yi ko dai yau ce?
Na rasa ya aka yi wallahi. Yau da yau ma.
Har da yau?
Na fa niƙu a garin nan.
Adamawan ko a Kano?
A Kano ne.
Ok.
Na niƙu amma ba komai. Ai ya wuce.
Ta, mu je mu je mu
Saura yanzu tunda na fara shigowa cikin ku.
A'a to ai baƙi ba wai wai halitta ta baƙi ba wai jin daɗi duk kuɗin ka.
A'a. Ai ka da inda ka ji bayani na ba asali ba asali na ba baƙi ba ne.
Yanzu ƴan ball Yanzu ƴan ball ka fi su jin daɗi ne wanda snow take zuba musu, kuma sai ka ga kai ka fi su ma haske.
Asali na ba baƙi ba ne. Da fa na ce maka ɗan Adamawa ne ni Yola ka ce a ganni baƙi.
Cewa majority.
Ai asalin ba baƙi ba ne.
Ok, to ina jin ka.
Asali ina da haske na.
Eh.
Kusan ce ba zan ce na kamo ka ko na fi ka ba.
Eh.
Amma dai ina gab da kai.
To na gane.
Ka gane hustling ne mai da ni haka. Kaga da na shigo cikin ku, that means kaga it's time to make money, zan samu kuɗi in waske kai ma kamar yadda ka samu nan kan ƙoshi Alaji.
Ni ma ai yanzu dai ina jin ka, na fuskanci kamar maganganun naka. An haife ka Adamawa, Adamawa. Ne ina jin ka.
An haife ni a jihar Adamawa. Sannan kuma na yi karatu primary a can, na yi secondary school a can, na yi diploma a can, sai na gudu.
Sai ka shigo Kano.
Na shigo Kano.
Ya aka yi ka fara kiɗa? Dama tun kana yaro kana yi ne ko kuma ya aka yi aka yi?
A tun ina yaro ba kiɗa gaskiya nake so ba, ban ma san zan yi kiɗa ba gaskiya.
Eh.
So waƙa nake so. Akwai wani gainakon kakanmu haka, to bai jin Hausa, yana dai yin waƙa da Fulatanci. Ana ce mishi Duniya Wanda Mere. To yana kaɗa jita, iya jita haka sai ke. Tun ina yaro sai ke kaɗa mun yana waƙa, yana kaɗa mun yana.
Ka zauna haka sosai saboda kai focusing.
Sai ke kaɗa mun yana, yake kaɗa mun yana waƙa, yana kaɗa mun yana waƙa. To a nan na taso da sha'awar waƙa gaskiya, kusan ce in ma da sanadi shine sanadi.
Ok.
So tun ina yaro nake sha'awar abun. Da na zo studio, da na fara zuwa studio a nan Zoo Road, sai zamana ban da kuɗin da zan yi waƙa a lokacin.
Eh.
Kawai aka ban shawara an fara da zaman studio in dinga ɗan shara wasu abubuwa haka. To a irin wannan zaman ne wallahi kawai sai na ga na fara kiɗa.
Kawai ka fara kiɗa.
Na ga na fara kiɗa.
Sai Allah ya karɓi kuma kiɗan ya zama kana kiɗa.
Eh, gaskiya dai don kusan a kiɗa yawanci aka fi sani na for now gaskiya.
So za mu fara tambayoyi. A matsayinka makiɗi kuma producer, in aka ce producer a waƙa, wasu suna tunanin an ce producer suna tunanin kamar producing na fim.
Eh,
So za ka iya faɗa min irin kiɗoɗin da ka yi wa mawaƙa, irin mawaƙan da ka yi wa kiɗa?
suna nan da yawa gaskiya. Kusan ce kamar su Ado Gwanja, Ali Jita, Auta Waziri, Auta MG Boy, Hamisu Breaker, da dai sauransu, da su Ɗan Musa Gombe.
Kamar waye da waye? Mm. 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 Duka ka taɓa musu kiɗa.
Duka na taɓa yi musu.
A cikin waƙoƙin da waɗannan mawaƙan suka yi, faɗa mun kowanne, ka faɗa mun waƙa guda biyu wanda kai kai kiɗan.
Eh, kowanne zan iya kama biyu.
To.
Kaga kamar Ado Gwanja, na mishi kiɗan waƙan War, na mishi kiɗan waƙan Cas.
Mm. War. Mhm.
Kamar Ali Jita, na mai kiɗan waƙan su irin su Tauraruwa, irin su Uwar Gida Mai Capacity, eh, ni na yi kiɗanta.
Eh. Uwar gida mai capacity nan kai kai kiɗanta. Aha.
Sannan kuma Auta Waziri, na mai kiɗan Aljanna Ta, eh, Ke Ce Aljanna Ta, kuma ni na mai kiɗan Zuciya.
Eh. Kace Aljanna ta, eh. Eh. Eh.
Sannan Ɗan Musa Gombe, zaka ji in baka manta ba zaka ji ana akwai lokacin da ake ta yayin "Baka bani ban baka to fushin na menene?"
Eh. Eh.
Wannan kiɗa na ne. Sannan kuma ni na mai kiɗan Ko Gezau.
Ko Gezo ko Gezo wanda yawa gwamna har ya zo yawa gwamnan Kano.
Ko Gezau, ko Gezau. Sosai, eh.
Aha. Auta MJ Boy.
Sannan Auta MG Boy, na shigo so akwai dalili, kinki yau zan yi ɗan misali, na manta sunan waƙan ne amma ni na producing ɗinta.
Mm. Eh, na gane.
Sannan akwai wata waƙa Akwai Bayani ita ma.
Aha, sai wa? Ok, Hamisu Breaker.
Hamisu Breaker ni na yi kiɗan Ba Yanzu Ba ta farko.
Eh. Sai dare ya tsala ko?
Ba Yanzu Ba, eh.
Mm. Sai wanne?
Sai kuma wallahi na manta sunan waƙan. Ka san abin da yawa.
Ka ce majority ma duk hit ɗin waƙoƙin da suke yawo a arewa ma kamar kai kai kiɗan su. To amma me yasa makiɗa ku makiɗa ba a san ku ba?
Yawanci gaskiya.
Yanzu ka ga wani sai ya dalla ma mari ya wuce ma. Kuma maybe da earpiece a kunnen shi yana jin war.
Sosai, sosai, sosai.
Eh, to ya aka yi ku ba kwa so ne a san ku ne ko kuma kawai ku kuɗin kuke so?
In ya mare ni, in ya mare ni ya wuce ma bai san ni ba, in ma na je na ce mishi ni ne wane ma zai ƙara mari na.
Eh, ai dama ai ka san a ɗan ƙarshen kiɗan ka za a ce Sultan mene?
Zai tunanin eh Sultan with the beat baby, zaka ji ana Sultan with the beat baby, yeah.
Eh, baby. So ya aka yi ku ba kwa son ku fito ne a san ku ko kuma?
Wallahi ba wai ba ma son mu fito ba ne, ba mu da platform sosai kamar na mawaƙan.
Eh.
Ba ma samun engagement a social media sosai kamar na mawaƙan. Kuma sannan su basa tallan mu. Ba su cika so su yi tallan mu ba gaskiya.
Eh.
Don mostly ko
Yanzu misali idan mawaƙi ya yi waƙa, akwai wani abu da ya kamata a ce ya yi wanda zai iya tallata ku?
akwai ai abubuwa da dama ma.
Kamar me kenan? Misali.
Ok, bari in maka misali da kudu yanzu.
Mm.
Zaka samu, zaka na yawan ganin su mostly tare yawanci a guri haka ko irin yawanci postings da zaka ke gani ko kuma in za su saki waƙa za su saki tag, suna tagging ɗinsu.
Mhm.
Suna tagging ɗinsu as in appreciating ko wasu abubuwa suna tagging nasu producer waye.
Eh, okay, ma'ana irin na gani, eh, producer, director ne kaza da kaza.
To wannan nan ko wannan ma basa yi.
Kawai dai ana jin dai Sultan, Sultan, Sultan.
Kwata-kwata tagging ɗin ma basa yi. Yauwa, kuma ba kowa ba ne ma zai yi hiranka a guri.
Ko ni ka ga ba sanin ka ne ba.
Ka gani?
Sai dai daga kawai na ga kana ɗan kiɗan.
Ni na san ka, ina yawan ganin ka a wannan.
Eh, a wai ban san ka ba da amma yanzu ka san na fi shekara 2 ma da sanin ka, amma dai da dai ka ga ban san kai ne Sultan ba.
Baka san cewa ni ba ne.
Ni ma da na ɗan so in fara waƙa kawai dai kaman ba za ta karɓu ba ne ba shi yasa.
Za ta karɓu mana, za ta karɓu mana.
Malam Sultan, irin kamar kana sha'awar yin waƙa ne ko kuma dama kana waƙa?
Dama ina waƙa. To ina fara,
To me yasa kai ba za ka yi kiɗan kai waƙar ba?
eh to ka san yawanci na ba su lokaci na ne gaskiya.
Mm.
Yawanci mostly za ka samu lokacin na ina ba wa aikin mawaƙan ne. Yawanci su suke ci min lokacin.
Ni kilo. Eh.
Duk ayyukansu ka ga yawanci ni nake yi, ina yi, ina yi, to ban da lokacin da zan yi wa kaina. Sai zamana na haƙura da waƙan sai nake kiɗa.
Kai waƙa. Eh.
Ba wai don bana so ba, babu lokaci.
Sai ka yi.
Wallahi.
Duk yanzu majority waƙar da kiɗan da kake yi yana cinye lokaci saboda ka san wasu mawaƙan kafin su yi waƙa yana ɗaukar wasu satuttuka ko watanni.
Sosai. Haka ne.
So kai kuma kawai duk lokacin ka kawai basirarka akan ta tafi akan kiɗan.
Wallahi duk akan kiɗan eh, amma ka ce ta tafi ba ta
To kana sha'awar ka yi waƙar ko kuma dai har yanzu ka taɓa yi wa mawaƙan kudu kiɗa?
ban taɓa yi ba amma zan yi. Abin da ya sa nace maka zan yi,
Okay. Eh.
ina son na yi kuma ban cire rai cewa zan kai ga gurin ba.
Eh.
Kuma na san duk wanda muka haɗu da shi a cikinsu ba wanda zai ƙi ko ya rejecting ɗina in sha Allah.
Eh. Eh. Um, mm. Mutane da yawa ko kuma wasu mawaƙan ina jin raɗe-raɗin kamar ana cewa ka fi yi wa Ado Gwanja kiɗa. Me yasa haka?
Eh, ba iya mutane ba, har mawaƙa da dama suna mun magana akan haka.
Mm.
Saboda haka duk waƙoƙin Gwanja za ka ji an ce Sultan.
Sai da dama. To ai ma ba yanayin aikin ma wasu gani suke kaman suna fi mishi aiki yadda ya kamata akan yadda nake musu.
Mm. Mm.
Kuma I'm doing my best, ka gane?
Mm.
To amma ka san akwai wanda za ka ga taku kun fi rhyming, taku tafi zuwa ɗaya a yanayin aiki.
Eh, da kai da shi, eh.
Ko da ba yanayin sabo ba ko a yanayin aiki. To gaskiya kuma shi in ina mishi aiki daga zuciyata nake mishi. Ina son da kamar yanzu misali shi kaga da su Ali Jita wannan muna good time sosai.
Eh.
Ina musu aiki gaskiya ina jin aikin a raina.
Na gane.
Ina yi.
Kana jin daɗin aiki da su kenan, aiki tare da su kenan.
Ina jin daɗin aiki da su. Ina jin daɗin abin da suke bayarwa a yanayin wajen voicing kenan misali.
To wanne ci gaba mawaƙan Arewa suka kawo a matsayinka na makiɗinsu?
Mawaƙan ko kuma makaɗan?
Mawaƙan.
Hai. So wannan ina tunanin kamar tambayar nan nasu ne saboda masu su kawo ci gaba sun kawo kansu ci gaba sosai da dama. Kowa amma mu da tambaya na kai cewa wani ci gaba makaɗa suka kawo mawaƙa a arewa, wannan ina da amsar da zan baka.
Mm. Mm. To wanne, to kai wanne ci gaban makiɗa suka kawo wa?
So da na gani. Yauwa. Bari maka misali, a shekarun baya idan kana yawan zuwa gidan biki, za ke samu da an kunna mawaƙa Hausa.
Mm. Mm. Mm.
Ta mawaƙan Hausa za ka ga 'yan biki sun taho ko ƙawayen amarya, a sa mana waƙoƙin 'yan Lagos, a sa mana Wizkid, Davido, waye sauransu, ka gane?
Mm. Mm.
Yanzu wannan abun ya ragu. An rage samun haka saboda quality production da muke bayarwa.
Mm.
Dama su ji kiɗa, su ji waƙa ta yi daɗi ba.
Mm.
To yanzu an daina irin wannan abu. Yawanci za ka samu a gidan biki da kansu za su ambaci sunan mawaƙin arewa ma su ce a sa mana waƙan wane.
Gaskiya.
To wannan ci gaban producers ne suka kawo shi, ba mawaƙa ba.
Da wuya ka ga yanzu ka je gurin biki ka ji ana jin waƙoƙin 'yan kudu.
Zai wahala yanzu. Yanzu gaskiya an samo canji sosai. But amma bana tunanin wannan canjin zai ɗore ko zai lasting gaskiya.
Me yasa?
Saboda nan da lokaci kaɗan makaɗan za su gaji.
Me yasa? Kana ciki.
Eh, shi sa nake faɗa maka haka saboda ina da yaƙini na san iya.
Me dalilin ka na faɗa? To me yasa kake ganin cewa makiɗa, ku makiɗa za ku gaji da yin kiɗa?
Bari in faɗa maka iya wanda zan iya faɗa maka.
To shikenan, ina jin ka. Ka ringa kallon kyamara kana yi.
For example yanzu misali,
Mm.
kai mawaƙi ne, ni makaɗi ne.
Mm.
Ka gane?
Mm.
Ka kwana da sanin cewa yau kana da 50 million, ina da 50 million.
Mm. Mm.
Misali ban sa da yawa ba, ban kuma sa kaɗan ba.
Mm.
Ka gane? Nan da next week in ba mu aka yi, nan da sati mai zuwa kowanne a tambaye shi. Kai na san za ka iya cewa ka sayi mota, ka sayi gida, ka ƙara ka sayi wasu abubuwa dai na irin fancy ne, ka gane?
Mm. Mm.
Ita ka iya tambaya na ka ji na ce maka na sayi mic, na sayi sound card, na sayi kaza, duk gadgets na aiki. While na sayi su nawa ne amma kai zaka fi ni amfana da su. Ka fahimce ni? So da kai ne zaka zo kai aiki da shi.
Mm.
So amma hankalinsu bai kai ka nan ba. Ba su damu da mu samu ba. Ka gane? Ba su damu da a san mu ba. Ba kuma su damu da me muke ciki ba, me muke buƙata na ci gaba. Duk wannan ba damuwarsu ba ne. Mu kawai su damuwarsu su zo mu musu aiki, ba su san ya muka yi ba, ya muka yi providing gadgets namu na aiki, da ya muka nemi objects, duk wannan.
Yanzu abin da nake so in ma wani question in tambaye ka.
So za mu gaji.
Eh.
Za mu gaji idan muka saboda me? Ai kana abu kana ganin amfaninsa, amfanin shi shine zaka ci gaba da yi.
Mm. Mm.
Ka gane? Amma kana abu ba ka ganin process, ba ka ganin progress a kai, dole za ka gaji.
Mm.
Ko yaya za ka gaji. To suna son a gaji ko ba sa son a gaji? Suna son a ci gaba, ba su son a ci gaba? Wannan duk wanda wani mawaƙi ya zo don Allah ka mun alƙawari ka mishi wannan tambayan.
To yanzu abin da nake so in tambaye ka shine, yanzu misali yau sai kai wa wani mawaƙi kiɗa.
Mm. Mm. Mm.
Misali sai ya ɗauki 100,000 misali ya baka, 100,000 misali.
Mm. Mm. Mm.
Ban san irin nawa kake kiɗa ba ko nawa suke baka.
A ya fi haka, ya fi haka.
Misali, eh, misali ne ma ai.
Mm.
Sai ya ɗauki 100,000 ya baka kuɗin kiɗanka.
Mm. Kuɗin kiɗa na yi.
Sai wannan waƙar sai ta kawo mishi miliyan 2.
Mm. Mm.
Misali, da ta kawo mishi irin ya sai samu irin miliyan 2 a irin misali irin da ya sa ta a platform ɗin shi ta ya generating ɗin irin revenue sosai da irin abubuwa.
Mm. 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 Na gane, na gane.
So ba sa kiran ku individual su ƙara muku wani abu?
Ba sa appreciating gaskiya. Ba sa yi.
Ba kawai dai kuɗin aiki kuɗin aiki ba ruwansa da.
Eh, ai gani suke, ka gane?
Mm.
Tunda sun biya ka sun biya ka. Bari ma akwai abin da ke faruwa. Ka san ana ba da royalties na kiɗa.
Mm. Mm.
Kamar da kai maganan streaming da ake generating kuɗi ko?
Mm.
So akwai percentage 10% na producer da ake bayarwa.
Su ba sun san da shi, amma ba sa son mu gane cewa akwai shi. Wani mu ma mun san akwai shi, mun sani. Yawanci zai wahala ga producer ya kai producer bai san da wani abubuwan ba, wanda amma ba sa ma maganar shi, ba a maganar shi. To ba a ba da shi. Iya wannan kuɗin da za a baka lokacin da aka baka, aka sallame ka, kamar da ka ce 100,000 ko 100,000 ko more than that, to shikenan, ba ruwansu da kai. Ko miliyan nawa suka samu, ba wanda zai ce maka ga wani abu.
Na gane.
Ba sa yi.
To, a matsayinka na makiɗi, mawaƙi, producing, wanne jan hankali za ka yi wa mawaƙa? Kuma wanne irin kira za ka yi musu da san a irin yanayin da kuke ciki?
Eh, mawaƙanmu suna da ilimi kuma suna da basira. Kai ka san jahili ba zai waƙa ba.
Haka ne.
To amma ina roƙon su kuma ina kiran su da idan za ka yi business, kake applying knowledge a kai. Duk abin da za ka yi, kan ƙara neman ilimi a kan shi, kuma sannan kake amfani da ilimin, saboda kar ka cutar kuma kar a cuce ka.
Haka ne.
Wannan shine, su suka ji za su gane me nake nufi.
To Malam Sultan, mun gode da amsar gayyatar mu. Wataƙila idan ta za mu iya ƙara gayyatar ka domin ka wayarwa da wasu, me zan ce, ka wayar musu da kai a cikin wasu 'yan maganganu.
Maganganun da na yi, ai haƙuri, na san ka ce wataƙila. Na san kai tsaye ne, ba wanda baya da za a yi a ce kar ka ƙara nemo irin mu, amma fa ina gaya ma, sai dai kai haƙuri.
Eh,
Gaskiya na zo na faɗa, kuma na gode da ka ban dama na zo na faɗi gaskiya, na faɗi abin da yake misali raina.
gaskiya ne.
Na gode sosai, ina godiya, kuma na san za ka ci gaba da yin haka insha Allah.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Allah ya yarda. Na gode, na gode.
Muna godiya Malam Sultan.
Ni zan ce maka na gode.
Ƙara samun mana.
Gani ga Sultan Babandala, gani ga Ajibu, gani ga Boti.
Sultan. A'a to ɗanka ka ce.